Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum uku Allah ba zai kalle su ba, ba zai tsarkake su ba, ba zai musu duba na rahama ba, ba su da rabo a lahira, Ubangiji ba ma zai musu magana ba. Mutum na farko cikin waɗannan mutanen, mutum da yake akan hanya, yana da ruwa, sai ga matafiyi ruwansa ya ƙare a cikin guzurinsa, yana cikin jin kishirwa, ya ce dan Allah ba ni in sha, sai ka ce ba zan bayar ba, ko ƙarya ka ce babu. To kana cikin mutanen nan guda uku da Allah ba zai dube su ba ranar tashin kiyama. Allah ba zai dube su ba a ranar tashin kiyama. Mutum na biyu, mutumin da ya zo wajen shugaba musulmi ya yi masa mubaya'a, ya ce ya goyi bayansa, amma lokacin da ya mubaya'a ya goyi bayansa ba dan Allah ba fa, ba dan a gyara ƙasa ba, ba dan a gyara jiha ba, ba dan a gyara ilimi, tattalin arziki da sauran rayuwar mutane ba, shi dan kwangila da zai samu ko wani abu. Shi ma yana cikin mutanen da ba za a kalle su ba ranar tashin kiyama, ba za a yi musu rahama ba. Kaga ko yau duk wanda ya taya gwamna ko mataimakin gwamna yakin neman zaɓe, ba sai ya je ya ce a bashi kware da ta je ta dawo. Da wuya mutum ya ce yayi ne dan Allah, da wuya ne ya ce a'a, mu abin da muke so a samu annasikh wal mansukh tsakanin shugabannin da suka wuce baya ba su kwatanta adalci ba, so muke a samu canjin wanda za su kwatanta adalci. Da babu ruwan sha, yanzu a samu. Da harkar ilimi ta lalace, yanzu a gyara. Da babu tsaro, yanzu a samu gyara a cikin tsaro. Mu wannan ita ce manufar mu ta jefa ƙuri'a da kaɗa ƙuri'a da haƙilo da rigima da yakin neman zaɓe da cewa sai wani ko kafar katako. Wannan ne kawai, amma ba canjin mota ba, ba canjin mashin ba, ba kujerar mota haji ba, ba kujerar umara ba. Mun yi wannan dan Allah, kuma so muke a gyara shari'ar musulunci. Dan Allah da kuka je yakin neman zaɓe, akwai wanda suka yi haka dan Allah? Wallahi kaɗan ne. Nawa ne cikin 100? Kaso ɗinsu cikin 100. To duk wanda ya goyi bayan shugaba dan wani abu na duniya, sakamakon sa kenan gobe kiyama. Kaga akwai aiki a gaban mu kenan. Daga nan na uku shine sai wanda ya rantsuwa akan ƙarya, ya rantse da Allah, kuma lokacin rantsuwar bayan sallar la'asar, ya kawo hajarsa bayan la'asar, ya rantse da Allah akan ƙarya, saboda lokacin la'asar yana da wata falala ɗoriya akan sauran awanni na kafin la'asar. Da haka ko da rantsuwa ake son mutum ya yi, akan sa shi ya rantsuwa bayan la'asar, dan mai imani ya san wannan lokacin yana da haɗari sama da lokutan da ba shi ba idan mutum ya rantse da Allah kan ƙarya. An gane ko? To da haka ya kamata mu kiyaye lalle lalle mai kame harsunan mu daga rantsuwa wadda take ba ta da asali ko rantsuwa.